Sannan yana tambaya akan haƙƙin baffanai, haƙƙin baffaninsa, shin suna da haƙƙi na cewa za su iya umarni ko su hana ka wani abu? Eh, za su iya mana. Ai baffa yana matsayin uba. Kai dai bai kai darajar uba ba, amma yana iya zama matsayin uba. Haka idan babbanka ya hana ka, kamar babanka ya hana ka ne. Idan baka girmama dan uwan babanka ba, za ka girmama baban ne? Saboda shi ma baban naka yana girmama dan uwansa. Rena dan uwan babanka rena babanka ne, rena abokin babanka ma rena babanka ne, balle dan uwansa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani dangane da Annabi Yaqub da shi da ‘ya'yansa, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Isma'ila wa Ishaq. Yace za mu bauta wa Ubangijinka kuma Ubangijin iyayenka. Iyayenka, sai ce iyayenka nan Ibrahim, kaga kakansa ne ai Ibrahim ba babansa bane, ashe kaka ma uba ne. Wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Iyayenka Isma'ilu da Ishaqa. Isma'ilu ubansa ne? Isma'ilu babbansa ne ai, Ishaqa kuma babansa. Sai ce za mu bauta wa iyayenka da waɗannan. Don haka da wannan hadisi da wannan ayar ya nuna kaka uba ne, baffa ma uba ne. Tunda ya kira su da sunan ubanninka, sai ya fara daga kakansa, sannan ya faɗi baffan kafin ma ya faɗi shi asalin babansa, sannan ya ce da abin nan dukansu a matsayin ubanni. Amma dukkan umarninsu da su da uban duka sai ya zama fi ghairi ma'asiyatillah, ba abin da za a saba wa Allah bane. Duk abin da za a saba wa Allah fala sam'a wala ta'a, ba za a yi biyayya wa kowa ba sai dai a yi biyayya wa Allah. Amma ka sani duk wanda ya umarce ka da wani abu da ya saba wa Allah cikin iyaye, an ce kawai karka musu biyayya ne, amma ba a ce ka zage su ba. An ce karka musu biyayya ne, amma ba a ce ka musu rashin kunya ba. Ba zan yin ba saboda ya saba wa Allah, ba haka Allah ya ce ba. Fala tudu, kawai karka yi. In ya zo magana ce a yi haƙuri, Allah ne ya hana. A yi haƙuri baba, baba ka yafe ni, wallahi Allah ne ya hana. Shikenan. Amma ka ce ba zan yi ba, kai baka bi Allah ba, kawai ba za bi ka ba. Ko Annabi Ibrahimu da babansa kafiri ne, kuma baban ya ce sai ya kashe shi ma, amma ba haka yake masa magana ba. Baban ne shugaban arna, kuma shi yake cewa ma la illam tantahi la arjumannaka, amma cewa da ya salamun alaika, yana sallama wa babansa, kuma baban arne ne. Ce masa aminci ya tabbata gare ka baba, ba a yi haƙuri baba ka yafe ni. Haka ake a rabu da iyaye lafiya ko da suna arna, ballantana babanka musulmi. Wannan ina faɗa ne saboda wasu daga cikin ku wallahi daga sun fara ɗan sa gemu sun ɗan gale wando, shikenan iyayensu kuma sun zama banza. Ai babana yana aske gemu, baba kai ma in bara ka bi Allah ba bara a wallahi ba daidai bane ko kaɗan, ko kaɗan. Duk yadda zaka girmama wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sunnan bata kai wajabcin biyayya wa babanka ba. So da ita ba sunna bane, wajibi ne, farilla ne. Kar ka yi wasa da irin wannan. Kuma kowane mutum da ka gan shi a duniyan nan, ka bi da shi a hankali, don kaga wani abu na addini wai shi bai fara ba kai ka fara, kar ka rena shi akan wannan. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kai rana ɗaya ne ka fara. Allah ya kyauta. Tambaya ta ƙarshe, wani gwauro ya ce dan Allah, ya ce shi kullum yana yawan fitar da maniyi ba gaira ba dalili. Ce dan Allah a ga masa ya zai yi. Ya ce shin wannan maniyi, ya ce shi koyaushe ne fa, da safe da rana da yamma. Ya ce in yana azumi azumin ya karye, in yana sallah ya zai yi? Ya ce shi in ya tashi da safe sai ya yi wanka, da rana ma zai yi wanka, da dare ma zai yi wanka kafin ya kwanta. Idan da gaske ne maniyin ne, ya kamata kowa ya nemi ilimi.
Wani zai iya fitar da maziyi ya ɗauka maniyi ne. Ya kamata ka gane, a gaya maka menene bambancin maziyi da maniyi. Maniyi ba haka kawai ke fita da araha kawai saboda kai gwauro. A to haka maziyi shine yake da saurin fita, amma idan da gaske maniyin ne, to maniyi baya fita ya zama yana da hukuncin wanka sai idan sha'awa ce ta kawo shi. Idan na banza ne haka kawai yake fita, to wannan ba wanka za a yi ba, ya tafi a banza shi ma. An fahimta? Kuma duk wanda ya fitsari sai ga maniyi ya fita haka kawai ba sha'awa, wannan ba maniyi sunansa, mun karanta sunansa wadiyi. Duk da cewa yana kama da maniyi, amma ba maniyi ba ne, mataccen maniyi ne. Ba ka bai da hukuncin komai, tsarki kawai mutum zai yi. Amma wanda sha'awa ce ta sa mani ya fita, to wannan za a iya cewa shi wannan sai ya yi wanka, amma dai zai yi wahala a ce da gaske haka ne. Amma inda gaske ne ya kai ta wanka kawai, ba shi kenan ba. Amma na haɗa ka da Allah, ka yi aure ko da matar bashi za a baka. Wallahi a baka mace bashi, daga baya ka biya. Kuma wallahi da gaske akwai wanda yanzu ko ba bashi ko ba kuɗin ma, to aka kana zuwa wallahi kace gani, za ta ce tafaddal, shi ke ne guje ku haɗu a je ta yi. Daga baya ka samu yadda za ku yi ku sasanta da iyayen, ko ba gaskiya ba? Ha to Allah ya kyauta. Ka san ina yawan ga muku cewa duk wanda ya ce bai samu daman yin aure ba ne yasa bai yi aure ba, a wannan zance yake yi. Wallahi in dai matashi ne ƙato yana da ƙarfi a jikinsa, a kai dai bai aure ba dai. Yawwa, ya zauna yana ta tuntuɓe a haka kawai. Da nan za mu dakata, kamar da kuma kuwa na gaya muku a karatu in Allah ya so sai bayan satuttuka. Kafin azumi za mu yi karatu ɗaya ne kaɗai in Allah ya so. In Allah ya so. Saboda haka dai kawai ku jira sai kun ji sanarwa. Amma dai za mu yi karatu insha Allah kafin azumi. Kuma kamar yadda na ce, ina so ɗan abin da ya rage na tafsiri na shafi ɗaya za mu gama da shi kafin azumi, ta yadda idan muka zo azumi za mu tashi ne daga suratu Ar-Ra'ad, sai mu koma asalin karatunmu na da. Wannan karatun da muke biyan bashi ɗin dama asali ya fara daga kan kutiba alaikumus siyam. To idan muka zo daidai abin nan, faman khafa min musin janafan aw ithman ko fa aslaha bainahum fala ithma alai inna Allaha ghafurur rahim. To a nan ne za mu tsaya. Don haka in muka yi karatun laisal bir, wannan shi zai daɗe, zai iya ɗaukan darussa guda shida ma. In muka gama da shi sai kuma mu ɗauki ɗan ayoyin gaban, sai bayanin wasiya da hukunce-hukuncenta, sai mu tsaya a haka in Allah ya yarda. To Allah ya mana muwafaka.